Mu 'yan Najeriya sai Allah ya ƙyale mu ya zuba mana ido, ay yaqulu amanna, saboda mun ce mun yi imani, wa hum la yuftanuna, ba za a jarrabe mu ba. Zai yiwu? Wala qad fatanna alladhina min qablihim, hakika mun jarrabu waɗanda suka zo gabaninku. Gidan Annabi Muhammad akan kwana 30 cur ba ɗora tukunya ba, wata 2 ba ɗora tukunya ba, wata 3 ba ɗora tukunya ba. Matar Annabi Muhammad ta ce inna kunna lananzura ila al-hilali thumma al-hilali thumma al-hilali thalathatu ahilla, wata 3 cur ba ɗora tukunya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abdullahi dan Zubair ya ce ke ko da me kuke rayuwa? Ta ce al-aswadani al-ma'u wat-tamr, ruwa da dabino. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika mun jarrabu waɗanda suka zo gabaninku. Suhaib ibn Sinan rumi ɗan kasuwa ne, multimillionaire ne a cikin garin Makka. Bayan Annabi ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, Suhaib ibn Sinan rumi ya rufe kamfanoninsa da shagunansa zai bi manzon Allah. Kafirai suka datse shi a daji, suka ce wallahi ba inda zaka. Yace ina? Suka ce ba za ka wata Madina ba. Yace a ƙarya kuke yi, in shiryo zan bi Annabi ku ce ba inda zani. Yace wallahi faɗi kuke. Yace kun sani ban taɓa harbi da kibiya ba sai an tafi lahira. Idan da mai ƙararren kwana ya tare ne ce ba zan bi manzon Allah ba. Suka ce maganar tafiya ba babu. Yace to bari fara jin dalilin ku. Suka ce ka shigo Maka baka da kokobo, yanzu ka zo ka yi kuɗi, za ka rufe shaguna ka bi manzon Allah. Ce shine matsalar ku, ga makulle. Amma maganar bin Annabi, maganar bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi tallahi ba wanda ya isa. Suka ja ya ja, suka tabbatar fa za a bakunci kiyama. Suka ce to sun yadda ya ba su makulle, ya jefa musu makullan, shi ya bi Annabi Muhammad. Suhaib ibn Sinan Rumi sai da aka wayi gari rigarsa babu inda ba a samu wani kalan abu an yi faci da ita ba, da shi ba. Sai ya samu buhu ya facin kafaɗar rigarsa, buhu taya ya facin gwiwar hannunsa. Wata rana ya taho, Annabi na murmushi. Safa suka ce ya Rasulullahi, baka ga halin da Suhaibu yake ciki ba? Annabi ya ce ni ko da gani, dan yanzu nan Allah nuna min tufafin da zai saka a gidan aljanna. Wala qad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu, dan Allah gane masu imanin gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibina, kuma dan Allah gane masu imanin ƙarya.